Sai zama sun cike rana gaba ɗaya. Sai an jefa duniya sau miliyan 3, sau 1,300,000 ba su cika rana ba. 1.3 million adadin girman duniya ka maimaita su kai ta jefawa a ciki kafin ka cike girman rana. To ita rana ɗin nan ba komi ba ce a cikin buruj ɗin da Allah ya halitta. Wannan ranar da ita da sauran taurari suna cikin wani system ne da ake ce masa galaxy system. Galaxy taro ne na cincirindon taurari wanda za a tara su sai a ce ga galaxy ɗaya. To rana ɗaya ce daga cikin duniyar wani tari na taurari wanda ita daga cikinsu ɗaya ce daga cikin waɗanda yanzu aka gano cikin waɗanda suka ninninka ta a girma, yanzu an gano akwai 200 billion. Wanda yanzu aka gano kenan na taurari da suke cikin wannan galaxy ƙwaya ɗayan wadda rana ɗaya ce a cikinsu. Duk su bara mu iya san su ba, rana muka sani, shi yasa na kwatanta mana da rana. Sama da rana baka taɓa ganin abin da ya fita girma ba. Sauran taurarin da yake suna nesa daga nan zuwa inda rana take tafiyar kilomita 149 million kilometers ne. Da Hausa kilomita miliyan 149 in ka tashi daga nan in zaka je rana. To kuma wannan duniyar tamu, wannan ƙasar gaba ɗayanta, rana ɗin ta ninka ta sau 1,300,000. To ita ranar ƙarama ce daga cikin taurari da suke cikin buruj ɗin da aka faɗa, wanda aka gano akwai sama da biliyan 200. Wannan dukkansu in ka haɗa su suna cikin Milky Way galaxy ne. Galaxy galaxy ɗin su kuma sau biliyoyi ne. To ƙwaya ɗaya daga cikinsu ita ce Milky Way galaxy, ita ce wanda rana ɗaya ce kuma ƙarama a cikin guda biliyan 200. Su kuma galaxy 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 ɗin banda namu wanda Milky Way galaxy ce, su kuma akwai biliyoyin da su ba a san su ba, ba za a iya ƙirga su ba, sai dai a ce ta yiwu biliyoyi, ta yiwu kuma trillions. Dukkansu idan ka tara su, su ne galaxy system. Idan ka wuce galaxy system kafin a shiga universe. Wannan universe ɗin shine al'alam. To Allah shine rabbul alamin. Al'alam shine ƙwaya ɗaya, shine universe. To idan ka haɗa su duka kuma, saboda abin da ya sa na ce universe da duk galaxy system ɗin da bature ya iya ganowa a cikin wannan duniyar ne kafin ka je sama ta ɗaya ne. Dalili shine wannan ayar da muka karanta a gaba, Allah ya ce wa zayyana halin nazirin, mun ƙawata sama da taurarin da kuke gani. Haka ne? Sai Allah ce wa hafiznaha, mun kiyaye ta min kulli shaitanin rajim, daga kowane shaitan. Waɗannan kafiran ba shaidanu ba ne? Allah ce mun kiyaye ta, ba wani shaidan da ya isa ya zo. Yanzu akwai wanda shi bai je ba, sai ya sa tauraronsa sai ta hango masa sama, sai ta wuce saman, sai ya gano abin da yake wajen sama. Duk wannan abin da ka jin a cikin ƙasa da sama ta ɗaya ne. To Allah ya yi irin wannan guda bakwai. Kuma wannan tamun system ɗin al'alam ɗin ta wannan duniyar ƙasa ta ɗayan, idan ka jefa ta a cikin ta biyu, kamar zobe ne a cikin daji. Haka ta biyu take a cikin ta uku, haka take a ta huɗu, haka take har zuwa ta bakwai. A saman bakwai ɗin al'arshi, a saman bakwai ɗin aljannar Allah take, Ya gama, sai kawo al'arshi, sai ya zama ita ce, sai ya zama shine rufin aljannan. Shi kuma Allah ya yi istiwa'i a saman al'arshin. Ya kake tsammani girman Ubangijinka yake? Hankalinka zai iya kwatantawa? Yanzu wannan ya cancanta ɗan adam ya masa laifi? Yanzu ya halatta dan, yanzu wannan ya cancanta ya ce da shi, "Ya ɗan adam, ya bawa na, ka yi kaza," shi kuma ya ce ba zai yi ba? Shi yasa mu ba komai ba ne a cikin halittar Allah. Wannan ɗan ƙaramin misali ne na iya abin da kimiyya zuwa yau ta gane. Za su ci gaba da bincike kuma har su ƙare, wallahi ba za su gama gane halittar Allah ba.